Mu ji wajibi ne ko ba wajibi ba ne, ya abun yake a cikin hadisi kuwa, cikin sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an rawaito gare shi daga Anas bin Malik yake cewa dhahan nabiyyu bi kafshaini amlahaini aqranaini dhabahahuma biyadihi wa summiya wa kabbara wa wada'a rijlihi ala. Ce innaha wajibatun ala al-musir, layya wajibi ne akan duk wanda yake da kuɗi, yake da wadata. Wajibi ne sai ya siyo rago ko abin da ya yassara gare shi ya yanka. Ina fata an gane. Wannan ra'ayi ne na Rabi'a, ra'ayi ne na Imam Auza'i, ra'ayi ne na Imam Abu Hanifa da kuma wasu daga cikin malaman Malikiya, suka ce lalle layya wajibi ce, duk wanda bai yi layya ba ya saba Allah. Da tafkekiyar waya a hannunka ta 20,000, 30,000, sallah ta zo ta wuce baka zubar da jini ba, ka saba Allah. Dole ka kai ta farm center a baka 25,000, ka siyo ɗan akuyanka na 20,000, ka zuba 5,000 a aljihunka. Ba kai haka ba kuma ka saba Allah. Ba sai lallai mai aure ba. Duk abin da aka ce wajibi, ba magana na yi aure ko ban aure ba, ba magana cewa mace ne ko namiji, ko kamar yadda sallah take kanka haka layya take kanka, kamar yadda ya wajaba kai sallah haka ya wajaba. Wannan shine ra'ayinsu. Menene dalilinsu? Ga wasu daga cikin dalilansu. Dalili na farko suka ce wannan aya da na karanta mana a farko, an ce fa salli li rabbika wanhar, ka soke abin layyanka. Duk sanda umarni ya zo a Qur'ani ko hadisi yufidul wujub, yana nuna cewa wannan abin wajibi ne, har sai an samu wata ƙarina da za ta nuna cewa wannan abin ba wajibi ba ne. Saboda haka su kuma suka ce ba su ga ƙarina da ta nuna cewa ba wajibi ba ne. Saboda haka suna nan akan bakansu ta cewa ne layya wajibi ce, duk wanda bai yi ba ya saba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace. Na biyu suke cewa faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa man dhabaha qabla an yusalli falyu'addi makanaha ukhra. Duk wanda ya yanka abin layyarsa kafin a yi sallar idi, to ya nemi wata ya ƙara yanka. Wa man lam yadhbah, duk wanda kuma bai yanka ba, falyadhbah, sai ya samu ya yanka a daidai wannan lokacin.
Wani hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ainihin Sufyan ya rawaito shi, ko Jundub bin Sufyan ya rawaito shi, Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito shi. Suka ce duk wanda ya yanka kan ai sallah ya sake, in ba wajibi ba ne, me yasa aka ce a sake? Ai sai a ce shikenan ya guji gaba, nan gaba ya rinka bari sai an yi sallah ya yanka. Suka ce tunda aka ce a sake, to wannan yana nuna cewa layya wajibi ce. Ya kan bai sake ba ya aikata laifi, Ubangiji zai kama shi da cewa ya yi laifi bai ainihin yi layya ba. Allah ya kiyaye. A dalilin su na gaba suka ce hadisin Bara, suka ce anna Aba Burda qala ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama zabahtu qabla an usalli wa indi jaza'a khairun min musinna. Qala sallallahu alaihi wasallam ij'alha makanaha wa lan tujzi'a an ahadin ba'daka. Hadisin sahih, rawahu Imam Bukhari. Wani hadisin na Abu Burda ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma ya yanka kan ai sallah bisa rashin sani. Sai ce to amma yana da wata 'yar maga 'yar karama, shin zai iya yanka ta ta isar masa? Manzo Allah ya ce zaka iya yankawa ta isar maka, amma ba za ta isar wa wani ba bayan kai. Imam Bukhari ya rawaito. Suka ce su ma har yau wannan hadisin yana nuna cewa layya wajibi ce. Hadisi na gaba wanda zan rufe da shi a masu ra'ayin cewa layya wajibi ce, suka ce hadisi ne da Abu Huraira ya rawaito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana lahu si'a wa lam yudhi fala yaqribanna musallana. Duk wanda yake da iko bai yi layya ba, kar ya zo mana gurin idi. Kun gane karatu? Duk wanda yake da dama, yake da kuɗi, bai yi layya ba, to ba ma buƙatar sa a masallacin idi, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce idan layya ba wajibi ba ce, ya za a yi wa mutum hukunci da hana shi zuwa sallar idi bayan Annabi ya ce ku fito da kowa, har mata masu al'ada su fito gurin idi don su ma su samu albarka da alkhairi da yake a wannan rana? Allah subhanahu wataala ya samu dace. Ra'ayi na biyu suka ce lalle layya ba wajibi ba ce, sunna ce mai ƙarfi. Akan wannan ra'ayin akwai Imamu Shafi'i, akwai Imamu Ahmad. Suka ce udhiya ba wajibi ba ce. Menene dalilin su? Sun kawo hadisi da Ummu Salama ta rawaito daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala yayi da ya ji daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rawaito daga Ummu Salama kana yake cewa idza dakalat ashru wa arada ahadukum an yudhi fala yumsak fala yamassa min sha'rihi wa bashrihi shay'a. Ina fata an gane. Rawahu Muslim. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan goman farko ta Zulhijja ta shigo, ɗayanku yana so zai yi layya, to kar ya taɓa wani abu daga jikinsa. Suka ce dogaransu shine ɗayanku yana so zai layya, kenan da yiwuwar yana so zai layya, da yiwuwar baya so ya layya. Suka fahimci cewa ba wajibi ba ce, domin inda wajibi ce ai ba za a ce in kana so ba, kawai za a ce za ka yi layyar, dama wajibi. Ina fata an gane karatu. Sannan a daidai wannan gabar zan cire mana da wani abu dan ba zan zo da shi ba wani Allah a gaba, cewa duk wanda Allah ya bashi iko yana sa ran zai yi layya, to ana sa ran daga wannan 10 ta Zulhijja ta shigo, ba maganar aski, ba maganar yanke farce, ba maganar taɓa duk wani abu da yake jikinsa har sai ya yanka abin layyarsa. Kamar yadda alhazai suke a Makka, sai aka ce kai ma ka siffanta da su, kar su taɓa komai na jikinsu hatta ya bulugal hadayu mahilla, har sai an yanka abin hadaya, sannan a yi aski, sannan kaza da sauran. Saboda haka ana so mutum kar ya cire komai daga jikinsa har sai ya yanka abin layyarsa, sannan sai in yana so ya aski ya yi, in yana so ya yanke farce, haka da sauran. Wasu daga cikin malamai suka ce hikima shine ka ƙyale jikinka kamil da komai da komai a jikinka, sai a yanta ka gaba ɗaya. Gaba ɗaya komai na jikinka ya samu yanci, ya samu kaza a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane karatu. To da wannan suka ce lalle layya ba Ba ainihin wajibi ba ce. Allah ya sa mu dace. Na ra'ayinsu na biyu suke cewa sahha anis sahaba annal udhiyya laysat biwajiba. Wannan ya inganta a cikin da yawa daga cikin sahabbai suna faɗan cewa lalle layya ba wajibi ba ce. Ina fata an gane. Suke cewa walam yasah an ahadin minhum annaha wajiba. Suka ce ba mu samu daga gurin ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa layya wajiba bace. Na samu maganan da ko hadisi mawqufi da ake cewa an samu lokacin da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar ba su layya ba, kuma ba a tunanin cewa ba su da wadata, ma'ana ana ganin kamar suna da iko a daidai lokacin, amma ba su layya ba. To ala ayi halin da waɗannan dai dalilan shine dalilan da waɗanda suka ce layya ba wajibi ba ne suka dogara da shi. Wanda ya ɗauki dalilin farko, ra'ayin farko, ga dalilan su, wanda ba za a ɗauka ba. Wanda ya ɗauki ra'ayi na biyu, su ma ga dalilan su nan. Ina fata an gane. Amma ba za mu kalli cewa layyan nan wajibi ba ce kan wasu su ƙara su rinka nokewa kaza, a fitar da abinci a yanka a raba wa mabukata. Yanzu wani ta yi ya yi wata 6 bai ci nama ba, wallahi da wani ya yi wata 3 bai ci nama ba, wani kaza da sauransu. Ɗan taimakawa da za a yi a siya a ɗan zubar da jini su ma a ba su su. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To, ma yudahi bi, me ya kamata mu yi layya da shi? Malamai gaba ɗaya sun haɗu akan cewa ba a yin layya sai da dabbobi na ni'ima. Ina fata an gane. Don a nan fahimta ce guda biyu. Saɓani ne tun a cikin sahabbai. Wasu sun fahimci cewa abin da ake buƙata ranar sallah shine zubar da jini, saboda haka ko jinin kaza ka zubar, kai ma ka yi layya, za ka samu ladan layya. Ina fata an gane. Wasu kuma suka ce a'a, ai ba a yin layya sai da dabbobi na ni'ima. Akwai hadisi asar na Abu Huraira radiyallahu anhu, ranar Idi ya tura wani ya ce maza ka siyo min zakara, duk wanda ya gamu da kai ka ce wannan layyar Abu Huraira ce. Yanka zakara ya zubar da jini ya samu kusanci a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. Wasu suka ce a ana layya da raƙumi da saniya da rago da kuma akuya da ɗan akuya. Wannan su ne jinsi guda huɗu, in ka haɗa su za su zama guda takwas da Allah ya ce samaniya ta azwaj. To su ne waɗanda ake layya da su: raƙumi da raƙuma, sa da saniya, rago da tinkiya, akuya da ɗan akuya. Duk wanda ka samu a ciki, mutukar ya cika sharaɗai wanda za a yi layya da shi, to ya halatta ka yi ne ka kama ka yi layya da shi. Suka ce saboda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ta yake cewa liyadhkuru smallahi ala ma razaqnahum min bahimatil an'am. Sai aka ce mi bahimatil an'am, a bisa abin da muka ambaci Allah saboda abin da muka azurta su da shi na bahimatil an'am. Su kuma sun ce in dai an kiran bahimatil an'am, waɗannan jinsin guda huɗu ake kira. Zakara ba zai shigo ba, talatala ba zai shigo ba, kaza ba zai shigo ba, iya su ake kira da ainihin bahimatil an'am. Ina fata an gane. Wannan kuma shine zance mafi inganci. Lalle ba a yi layya sai ga waɗannan, ɗaya daga cikin waɗannan jinsi guda huɗu. Allah ya ba mu ikon yi ya karɓa mana. Amma dai raƙumi da saniya, malamai suke cewa ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa Annabi Muhammad ya yi layya da su. Sannan ya haɗa sahabbansa lokacin Hudaybiya, ya rinka haɗa mutum bakwai akan saniya, mutum bakwai akan raƙumi. Ina fata an gane. Ya ce annaha tujzi'u anhu, hakika ita hakan za ta isar musu. Mutum bakwai sai su haɗu sai su yanka saniya. Wasu daga cikin malamai suna da ra'ayin cewa sai 'yan gida ɗaya, amma musu raddi akan cewa ai haɗakar da Annabi ya yi a Hudaybiya bai kalli cewa waɗannan 'yan gida ɗaya ba ne, kawai mutum bakwai mutum bakwai ya rinka haɗa. Ina fata an gane karatu. Saboda haka sai suke ganin cewa ya halatta a haɗa mutum bakwai mutum bakwai. Amma shi raƙumi idan a hadaya ne ya halatta a haɗa mutum 10, amma in alayya ne mutum bakwai mutum bakwai za a haɗu, za a ainihin gabatar da ainihin layya da su. Ina fata an gane. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Hadisu Jabir radiyallahu anhu yake cewa naharna ma Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama am Hudaybiyya Albadanatu an sab'a wal baqara an sab'a. Yace mun yanka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin Hudaybiya, ba saniya ɗaya mutum bakwai, raƙumi ɗaya mutum bakwai. Haka aka ainihin rinka yankawa a daidai wannan lokacin. Kun ga wannan dalili ne akan cewa lalle wannan jinsin na saniya da raƙumi ya halatta a yi layya da su. Ina fata an gane. Haka ya ƙara tabbata cewa kunna ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fi safarin fa hadara al-adha fashtarakna fil baqara sab'a wa fil ba'ir ashara. Hadisi ne ingantacce wanda Abdullahi bin Abbas ya rawaito shi, Imamu Tirmidhi ya rawaito. Yace mun haɗu ko mun yi layya a halin tafiya tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya rinka haɗa mutum bakwai akan saniya guda ɗaya, mutum 10 akan raƙumi guda ɗaya. Da na yi kuskure na ce da ku a hadaya ne, ba a hadaya ba ne, a layya ne. A layya ne ake haɗa mutum 10 akan raƙumi ko mutum bakwai, mutum bakwai akan saniya, amma hadaya bakwai bakwai. Ina fata gane. Amma in layya ne ya halatta mutum 10 su haɗu su yanka raƙumi, amma sa mutum 10 ba za su haɗu su yanka ba, sai dai mutum bakwai. Ina fata an gane karatu. Kun ga muna da dalili a bisa cewa lallai za a iya kama waɗannan dabbobi a ainihin yi layya da su. Imamu Shaukani yake cewa hikima da aka sanya cewa raƙumi yana isarwa ga ainihin mutum 10, sannan wata suna saniya tana isarwa ga mutum bakwai, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya raba ganima lokacin da ake ba wa na akuya, wa na kaza, wa na kaza, wa na kaza. Da awaki suka ƙare, sai Annabi ya rinka haɗa mutum 10 akan raƙumi guda ɗaya, mutum bakwai akan saniya guda ɗaya. Ina fata an gane karatu. Saboda haka tun daga wannan sai suka fahimci cewa a ashe kenan ma wannan mutum, wannan guda bakwai daidai take da guda ɗaya, kenan za su iya haɗa wannan guda ɗayan daidai take da waɗancan guda bakwai, za a iya yanka ta a muhallinsu. Ina fata an gane karatu. Haka da wannan dalilin sai zama ana iya yankawa, ana iya yanka guda bakwai, mutum bakwai su yanka saniya ko mutum 10 su ainihin yanka raƙumi. Allah ya karɓa mana. To sai shekaru na raƙumi da ainihin saniya. Akwai hadisi wanda ya zo daga Jabir na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa la tazbahu illa al-musinna wa illa an yu'sara alaikum fatadbahu jaz'atu min al-ba'd. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kar ku yanka sai wacce take musinna, sai dai idan kuɗin yayi karanci gare ku, kuna halin matsi, halin rashi, ya ce to sai ku samu wasu take jaza'a a cikin ainihin tumaki, wacce take yar wata 6, wata 8, sai ku samu sai ku yanka da ita. Amma fa wata 6, wata 8 ba ta isa layya sai ga wanda ba shi da iko, ba shi da kuɗin da zai sai sama da ita, sai aka yi masa afuwa don shi ma ya samu lada, aka ce zai iya siya ya yanka. Amma duk wanda yake da iko ya sai sama da ita, idan ya siya ya yanka, wallahi da abin balangu ya ci. Da naman layyarsa da balangun bakin titi babu bambanci, duk ɗaya suke. Ina fata an gane karatu. Musulmi ne ya yanka nama a ci, a sha, a sha ruwa, amma ba wani ladan layya da za a samu. Ita musinna ita ce wacce suke cewa saniya, wacce ta gama haƙoranta gaba ɗaya. Ina fata an gane. Shi yasa Larabawa za ga in za su sai hadaya har sai sun rinka buɗe bakin suna dubawa, su suna iya gane cewa eh, lalle wannan ta gama haƙora, lalle wannan ta yi kaza, ta yi kaza da sauransu. Allah ya sa mu dace. A cikin saniya ita ce wacce ta kammala shekarunta guda 2 cif, ta shiga shekara ta 3, ita ake kira musinna. Duk sa ko saniyar da bata cika shekara 2 ta shiga ta uku ba, to in dai kai layya da ita, layya bata yi ba, saboda na farko bata cika sharaɗin da aka sanya ta zama dabban layya ba. Na fata an gane karatu. Saboda haka duk wanda ya zama waɗannan zai siyo, sai ya duba waɗannan shekaru, sai a tambayi masana ya za a yi iya gane cewa wannan ta shekara 2 ta shiga ta uku, sannan ya zan yi iya gane cewa haƙoran sun cika. Ina fata an gane. Allah ya sa mu dace. Haka wacce ta zama ta yi shekara 2 ta shiga shekara ta uku. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace.
Amma a cikin raƙumi, ita ce wacce take ta yi shekara 5 ko ya yi shekara 5 ya shiga shekara ta shida, shine wanda zai isa a yi layya da shi. Ya yi shekara 5 ya shiga ainihin shekara ta shida. Ba irin layyar da za a ga yanzu an kamo sa kamar daga bakin mama ba, an kawo an ce da shi za a yi layya da sauransu. A dole sai ya kai waɗannan shekaru. Raƙumi shekara 5 ya shiga ta shida. Saboda haka in za ka yi layya da raƙumi, sai ka yi ƙoƙari ka gane cewa lallai wannan raƙumin ya kai waɗannan shekaru. Haka su ma jinsi na tumaki da awaki, su da kansu sai sun zama musinna. Idan sun zama musinna, to a nan ne suke yake iya isa a kama a yi layya da su. Ina fata an gane karatu. Musinna a cikinsu ita ce wacce take ta yi shekara 1 ta shiga shekara ta biyu. Ta yi shekara 1 ta shiga shekara ta biyu, sai mutum ya kama sai ya layya da ita. Dalili kuma akan layya da su shine hadisin Anas wanda yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama dhaha bi kabshaini amlahaini. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi layya da raguna guda biyu masu mai. Ina fata an gane. Yayi layya da raguna guda biyu masu mai. An gane. Akwai ruwayar hadisi wanda ake cewa Nana Aisha take cewa tujzi'u shatul wahida ar-rajulun wa ahli baiti. Akuya ko rago guda ɗaya zai iya isar maka da kai da 'yan gidanka, amma da sharaɗin ba karu karu kuka yi kuka siya ba. Mai gida ne Allah ya yassare masa, iya rago zai iya siya, ko iya tinkiya zai iya siya, ko akuya. Yana zuwa sai ya ce Allahumma taqabbal minni wa ahli, Allah ka karɓa min da ni da ahalina. Ya halatta duka haɗa ku a cikin ladan, kowa kuma zai samu lada, ladan kowa ba zai ainihin tauye kowa ba. Ina fata an gane. Suke cewa ga wani hadisi na Nana Aisha radiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama amara bi kabshin aqran yaqa'u fi sauda wa yaqrabu fi sauda wa yanzuru fi sauda wa ata bihi liyudahhi bi qal bismillah Allahumma taqabbal min Muhammad wa ali Muhammad wa min ummati Muhammadin summa dhaha bihi. An kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama rago wanda yake wannan ragon yana takawa a cikin baki, yana kwantawa a cikin baki, yana kallo da baki. Aka zo da shi gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ya yi bismillah ya ce Allah ka karɓa wa Muhammad da 'yan gidan Muhammad. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanka wannan ragon. Wannan malamai sun tattauna akan hadisin nan na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi layya bi kafshaini amlahaini. Haka malamai sun tattauna ne tafsiri. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan hadisin shi yake fassara wancan hadisi, ma'ana ragon, kalar ragon da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi layya da shi, wasu sun ce mai digon-digon baki, wasu kuma suka ce a kafafunsa na kafa ƙasan kafarsa sama da ƙaurinsa zuwa ƙasa gaba ɗaya guda hudun baki ne, sannan goshinsa baki, yana da kwalli a ido irin wanda za ku ga baki ya kewaye idan nan nasa, sannan da baki a cikinsa. Saboda haka idan mutum ya je siyan rago sai ya nemo irin wannan ragon, ya dace da ladan layya, ya dace da ladan koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan ya dace da neman siffa irin ta ragon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Lada zai samu ninkin ba ninkin. Idan ma ka fahimci mai ɗigo-ɗigon bakin ake nufi, ka je ka siyo mai ɗigo-ɗigon baki ka yanka, kana ganin ka yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka samu wannan ladan na koyi. Hatta a siffar dabban ma sai da ka nemi irin wacce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi layya da ita, kai ma ka samo ka zo ka ainihin yi layya da ita. Ina fata an gane. Sannan kenan ya halatta mutum bayan ahalinsa ya shigar da ainihin al'umman musulmai baki ɗaya. Ya halatta, ba laifi ba ne. Bayan ahali sai a shigar da ainihin al'ummar musulmai baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.
Amma mun ji cewa jaz'a wacce take a cikin dabbobi, a cikin awaki ko tumaki, ba ta isarwa sai ga wa? Sai ga wanda yake bai da iko. Dan mutum ba shi da iko, kamar yadda manzala sallallahu alaihi wasallam ya ba wa Abu Burda, ko manzala sallallahu alaihi wasallam ya ba shi dama saboda yayi gaggawa ya yanka kafin a yi sallah. Manzala ya ce to ka yanka ta, ta ishe ka, amma ba za ta ishi wani bayan kai ba. Ina fata an gane karatu. Kun ga ashe kenan idan mutum yana da iko ba zai kama ta yi ne ya layya da ita ba, sai wanda ba shi da iko. Shi wanda bai da iko shine zai iya kamawa sai ya layya da ita. Allah ya sa mu dace. Annabi ya ce da shi idbaha fala taslihu li ghairi, kama ka yanka, amma fa bayan kai ba wanda wannan za ta isar masa. To laifuffuka wanda suke taɓa ainihin layya, malamai sun kasa su gida uku. Suka ce na farko akwai laifuffukan da in dai dabba tana da wannan aibin ba za a yi layya da ita ba. Ina fata an gane. Na farko sun ce akwai al'aura albayyina awaraha, wacce take wurƙilili kuma wurƙililin nata ya bayyana. Sai wasu daga cikin malamai suka ce wacce in idan ya wurƙila sai a ga gaba ɗaya ba bakin sai fari. Suka ce to lalle kan wannan ba za a yi layya da ita ba, a nemi watatta. Ina fata an gane. Ita ke cewa wurƙilili idan yana juyewa yana kaza, sai a nemi bakin, a nemi kaza a rasa, haka ba za ta yi layya ba, babu layya. Ta gaba ta biyu suka ce akwai almariba albayyinu maradaha, mara lafiyar da rashin lafiyar ta bayyana, ta kwanta sai an cafki gashin ta an ɗaga ta maga maga haka za ta faɗi, ta kai baki abincin ya ƙi ciwa. To kai ma ka san wannan ai mutu ko kai rai ko kai ci, ko ba haka ba? Aka ce ba za a yi layya da irin wannan dabban ba. Allah ya sa mu dace. Bayan nan suka ce akwai al'arja albayyinu arajaha, gurguwa ko mai cassa irin wacce za ku ga gaban da ya boka ne ya yi kaza, aka ce ita ma ba ta yin layya, ya halatta ba a ainihin yi layya da ita, sai a nemi watanta. Ta gaba suka ce alhazila allati la tanqa, wacce take ƙeƙashashiya ramammiya tana takawa da ƙyar mala haka, wata duk baki ya duk kaza da sauransu, bai halatta ita ma a yi layya da ita ba. A samu wacce take mai ɗan cikakkiya, mai ɗan ƙiba, mai ɗan kaza. Malamai suka ce waɗannan aibu in dai suka tabbata a jikin dabba to ka haƙura da layya da su. In kuma ka zo ka kamo ka yanka to ka ci balangu, an ci nama a gidanka an ji daɗi, amma ladan layya dai babu shi. Allah ya sa mu dace. Akwai laifuffukan da malamai suka ce in aka yi layya da dabba, layyar ta yi, amma ba haka aka fi so ba, mutum bai yi da wanda yake shi aka fi so ba, amma batun layya, layyarsa ta yi. Na ɗaya suke cewa wacce take ba kunne ko ba rabin kunnen, rabin kunnenta ya cire ko kuma gaba ɗayan kunnen ya cire. In kai layya, layya ta yi, amma an so a ce ka samu wacce take mai cikakken kunne mai kaza. Haka wacce take ƙahonta ya karye, ita ma in kai layya da ita za ka samu ladan layya, amma dai abin da aka fi so shine ainihin ka samu wacce take ba ita ba. Ina fata an gane karatu. Allah ya sa mu dace. Sai aibubbukan da suke su kuma ko da dabba.